Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fita tsiro, kashi na 30. Wayar Daɗi ta yi ƙara ya duba. Ganin Sanata Hashim ne ba ɓata lokaci ya ɗaga gami da sanyawa a kunne. Bayan sun gaisa ya sanar masa sun shigo farfajiyar gidan. Nan ya ce gashi nan fitowa. Dama mai gadi ya san da zuwansu daga bakin daɗin. Wannan dalilin yasa suna zuwa ya buɗe musu ƙaton ƙyauren da ke can bayan ɓangaren daɗin. Ba na ainihin gaba ɗayan gidan ba. Ko da suka fito a mota, tuni daɗi ya fito waje. Su biyu ne, da Sanata Hashim sai ɗan mutuwa da yake bakon fuska a wurin daɗin. Na aka yi musabiya fuska a sake, sannan ya ba su umarnin shigowa ciki. Shi kuwa ɗan mutuwa binsa da kallo ya. Ko ba a faɗi ba, akwai kamanni na jini tsakaninsa da Na'imatu. Suka ƙarasa falon. Bayan an zauna an gaisa da kuma ‘'yar hira yaushe gamo, har suna jajanta juna rashin da aka yi kwanaki na wata tsohuwar alƙaliya kuma abokiyar karatunsu. Shi dai ɗan mutuwa yana zaune yana jin su, don ya matsa a zo wurin. Sai can aka ɗan yi shiru. Daɗi ko ya baza kunne yana sauraron da mai sanata ya zo. Sanata Hashim ya gyara zama ya ce, Alhaji Ridwan, na san baka san ko waye wannan mutumin da muke tare da shi ba. Ko? Dadi ya ƙara duban ɗan mutuwa, duba na nutsuwa, ya tattara hankalinsa, sannan ya maida ga sanata yana jinjina kai. Gaskiya ne, yau na fara ganin sama ina tunani. Sanata ya girgiza kansa. Ba tunani ba ne, hakan ne, yau ka fara ganinsa. Sunansa Alhaji Ibrahim, mijin ‘yar uwarka Na'imatu, mahaifin Haulatu. Waɗannan zantuka su ne suka yi diran mikiya a kunnuwan Sadauki, wanda ya sanyo kafa guda a cikin falon. Sallamarsa ta makale a fatar baki, lokaci guda ya sanyo kai sosai. Ya yi daidai da miƙewar Daɗi tsaye, shi ma ransa a tsananin ɓace. Ashe yana da kunya da zai zo gabanmu? Ce min za ka yi ɗan mutuwa ba Alhaji Ibrahim ba. Dadi ke zancen ransa na suya. Cikin sauri sanata ya tara numfashinsa. Haba Alhaji Ridwan, abin bai kai zafin haka ba. Don Allah ka koma ka zauna ka ji abin da muka zo da shi. Shakka babu duk wani abu da kuka ji daga bakin Na'imatu gaskiya ne, sai dai akwai rashin fahimta a wasu wuraren. Sai kuma sharrin asiri da aka yi don shiga tsakaninsa da matarsa. Don Allah ka zauna, za mu warware muku zare da abawa. Dadi ya girgiza kai. A'a sanata, ba ni kaɗai ya dace na ji da me ka zo ba. Ya kamata ‘yan uwana da ma iyaye su san da zuwansa da kuma abin da za ku ce. Daga haka ya dubi Sadauki da ke tsaye yana ƙarewa sanata da ɗan mutuwa kallo. Shi mutum ne wanda a kallo ɗaya kawai zai gane ƙarya ko gaskiyar mutum. Kuma jikinsa ya basa waɗannan maƙaryata ne na gaske. Babu ɗaya daga cikin kalaman Sanata Hashim da ya yi tasiri a zuciyarsa. Dadi kuwa umarni ya ba da akan su je can wurin Baba Alhaji a tattauna a can. Ko ta kan liyafa da aka shirya musu bai ƙara bi ba. Su ɗin ma ba shi ne a gabansu ba, face fatan hakansu ya cimma ruwa. Dan mutuwa na kula da kallon banzan da Sadauki yake watsa mashi, don ko arzikin gaisuwa ba su samu daga gare shi ba, dan da ya ji ko su waye. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi ma ya bi bayan su daɗin. Alhaji na zaune a falonsa sai ganin Daɗi ya shigo. Bayan sun ƙara gaisa a karo na biyu, ya ce masa tare yake da mijin Na'imatu ‘yar Hajja. Alhaji kansa ya sha mamakin yadda ɗan mutuwa ya iya takowa har wajensu. Nan ya kira Babu Dakta a waya ya shaida masa, haka nan ita ma Hajja aka ce ta zo tare da Umma. Sai dai su ɗin ba su san dalilin kiran ba. Umma ta duba Hajja ƙirjinta na duka. Ba dai mafarkin da ta yi wai ɗan mutuwa ya zo ba ne ya tabbata. Hajja lafiya wannan kira haka? Hajja ta taɓe baki tana gyara zaman gilashinta. Ina fa lafiya? Kowane abin ne ma ya faru idan mun je magani wa idanunmu. Ni kaina na yi mamakin wannan kiran na yaya Usman. Alheri ne insha Allah. Ta ƙarasa tana sa ƙafa a waje. Ita ma Umma ta bi bayanta tana ambatan sunayen Allah a zuci. Hakan ya haifar mata da nutsuwa. Suna ƙarasa Hajja na shiga, ta bi bayanta da sallama a bakinta. Ɗago kan da za ta yi, suka yi ido huɗu da ɗan mutuwa. Kallonsa take ido waje, nan da nan bakinta ya ɗauki rawa, ta kasa magana, balle ta motsa daga inda take tsaye a bakin ƙofa. Shi ma kallonta yake. Ta sauya, ta yi kyau, gaba ɗaya ta zama kalar ‘yan gayu. Na'imatu, faɗin ɗan mutuwa yana mai miƙewa tsaye da soma takawa. Ba zato ya ga Sadauki tsaye a gabansa. Ita kuwa Umma ta koma bayan Hajja ta tsaya. Jikinta na rawa tana ambatan Allah gami da rintsa idanu. Sai kai kallon kallo shi da Sadauki. Ya kula yaron yana nema ya shige masa hanci da ƙudindine. Ya kula da mugun kallon da yake binsa da shi tun farkon ganinsa. Kar ka kuskura kai wannan gangancin.
Faɗin Sadauki kenan yana nuna shi da yatsa. Kai Sadauki, ya isa haka, ka ji ko? Bar shi ya koma ya zauna. Ai magana dai ta fata baki bata karya wuya ko? Faɗin Baba Dakta kenan. Wannan ya sa Sadauki ya koma gefe game da neman wuri ya zauna. Hajar da ke tsaye ta yi sororo, ba ta gane komai ba. Ta ƙara riƙe hannun Umma da ke jikinta. Wai me yake faruwa yaya? Su kuma waɗannan daga ina? Su waye? Ta yi tambaya tana kallon su. Zauna Hajiya Asma'u, magana ce ta kawo su, yanzu zaki ji ko su waye. Ba musu ta ja Umma suka zauna a gefe guda akan kujera. Dan mutuwa sai bin Umma da kallo yake kamar me. Shi dai bai taɓa jin ƙaunarta a gaske a ransa ba, sai a yanzu da ya ido huɗu da ita, ya da fata ta murje ta kyau ainin. Sai ya ji tabbas da a ce ya zo masa a ɗan mutuwarsa ne a lokacin baya, wanda talauci ya nuna har a sutura da fatar jikinsa. Ya san babu ta yadda za a yi samu kallon arziki tun daga bakin ƙyauren ƙofar shigowa, balle a kai ga mazauna cikin gidan. Alhaji Ridwan ne ya gyaran murya bisa umarnin Baba Alhaji ya soma magana. To alhamdulillah, wannan da kuke gani dai ba kowa ba ne face mijin ‘yarku Na'imatu, Ibrahim ɗan mutuwa kenan. Ya kwashe duk yadda suka yi da Sanata Hashim a waya har zuwa yanzu da suka zo ya faɗa musu. Ya ƙara da faɗin amma dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗin sauraro. Bismillah, muna ji, me ke tafa da ku? Hajar da ta fusata ta yi carab ta ce, me ke tafa da su kuwa banda shari da makirci? Kai yanzu Ridwan har zaka ce wai me ke tafa da su? Ai ganin wannan yaro ɗan mutuwa ba alheri ba ne, macuci azzalimi ke Asma'u. Yi shiru haka ya isa, kan na ƙara jin bakinki. Dukkanmu nan mun damu da Na'imatu, ba ke kaɗai ce uwarta ba. Ki yi shiru har mu ji me zai ce, kar ki yadda na ƙara jin bakinki. Baba Alhaji ne ya katse ta da wannan zancen. Hajiya ta saki huci ta furza, gami da watsa ɗan mutuwa kallo mai kaɗawa jikokin gidan hanji idan ta yi musu. Sai dai bata ce komai ba. Shi kuwa har da wani sunkuyar da kai, fuska na nuni da tsantsan nadama. To, muna sauraron ka. Madadin Sanata Hashim da ya ɗauko magana yanzu, wannan karan ɗan mutuwa ne da kansa ya fara bayani bayan ya yi gyaran murya. Da farko dai zan soma da baku haƙuri, musamman Na'imatu. Don Allah ki yafe min. Duk abin da kuka ji daga gare ta, da ma wanda na sani ita ɗin mai iya rufa min asiri ce ta ɓoye wasu. Haƙiƙanin gaskiya, na san na zalunci rayuwarta. Na kuma cutar da ita ta hanyoyi da dama masu yawa, waɗanda wasunsu ba yin kaina ba ne, ban kuma aikata su ina cikin hayyacina ba. Umma ta yi tsayi tana dubansa, tsoro da shakkarsa duk ta kau, sai mamakin kalamansa na rainin hankali da ya ɗauko. Wai ba yin kansa ba ne. Babu wanda ya ce komai face kallonsa da ake, musamman Hajja da Sadauki da ke watsa masa banzan kallo. Wannan ya sa shi ɗora daga inda ya tsaya. Akwai wata tsohuwar budurwata mai suna Ramatu da muka yi rayuwa da ita ta so da ƙauna, ta ma kafin na san zan auri Na'imatu. Na yi mata alƙawarin aure a mabambantan lokuta, sai dai ganin da na yi wa Na'ima a karon farko a rayuwata, na ji nan duniya ita nake so. Aka kuma yi katari na dace jininmu ya haɗu da na mahaifinta, marigayi Sale mai kalangu. Shi ya duba nagarta ta ya danƙa min amanar Na'imatu bayan an ɗaura mana aure. A farkon zamanmu na ƙaunace ta, na kuma nuna mata babu ya ita. Sai dai dawowar Ramatu cikin rayuwata, ta ci alwashin sai ta raba ni da Na'imatu. Ta ce na ci amanarta, na tozarta soyayya da take min. Don haka ni ma ba za ta taɓa bari na samu nutsuwa ba. Ni dai ban san me ya faru ba. Na waye gari kawai da mugun tsanar matata. Ko magana ba na so ta haɗa mu. Har ta kai idan ta yi wani abin, nakan bige ta sosai. Sai bayan na aikata na fita daga gidan, na samu wuri mai kuka kamar yaron goyi. Na rantse muku duk abin da na aikata ga Na'imatu ba a hayyaci na yi shi ba. Sannan ni bani da masaniyar sace Haulatu da aka yi yunƙurin yi. A lokacin idan za ku tambayi Na'imatu, ta san zamantakewar mu ta sauya. Na dawo yadda nake a baya tun farkon aurenmu. Muna zama na lumana da amana. Lokaci guda kawai na ji kira daga Ramatu, tana kuka, take nuna min na zo inda take tana cike da fargaba da tashin hankali, sakamakon barazanar kisa da wani tsohon bazawarinta yake mata. Na nuna mata babu abin da zai ƙara haɗa ni da ita, muddin ina raye. Yadda ta dinga roƙona sai na ji ta bani tausayi. Haka a ranar da suna mata suka fice biki, ni ma na wuce gurin Ramatu, ba tare da saninta ba. Zuwa na dai na san ina daga zaune muna magana da Ramatu a falanta. Bayan na sha wani lemo da ta ajiye a gabana, ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai da na yi kwana 3 a kwance. Ko da na farka sai gani na ne a kulle a wani ɗaki. Hankali na ya tashi, amma ko da ta shigo ɗakin tare da wasu ƙatti uku, sai ta gargaɗe ni da ba ta haɗin kai ta hanyar yin shiru da bakina mu tattauna magana mai muhimmanci.
Idan ko naƙi, ta rantse kashe ni za ta sa a yi. Tunda hannun sanadin da asirin da ta yi a kaina ya lalace baki ɗaya. A nan ne to duk ta labarta mai yadda ta yi iya ƙoƙarinta na shiga rayuwata da Na'imatu ta hana mu zaman lafiya. Kaina ya ɗaure matuƙa. Ita Ramatun wace ce? Tambayar da Umma ta jefo masa kenan. Tana murmushi na zallar takaici da baƙin cikin yadda ƙaddarar aure ta haɗa ta da munafikin mutum mara tsoron Allah irinsa. Ya ji gumi ya fara tsatsafo masa, sai ya wayance yana faɗin, idan kika ji ina waya, ina cewa baby, to ba kowa bace sai ita. Na san ba za ki iya tuna ta ba, amma tabbas kun taɓa haɗuwa a baya. Ta fi ki shekaru ma. Umma ta ɗan yi murmushi kaɗan ta girgiza kai. Ya ci gaba da zancensa. Ni dai a taƙaice ba ni da masaniya an kawo muku hari. Bayan na fito daga hannun Ramatu, wacce ta tabbatar min da ita ta sa a kawo mata Haulatu don ta nemi kuɗi da ita. Kuma ta tabbatar min da lallai sai na aure ta muddin ina son ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Kai tsaye ban nufi gidana ba, sakamakon labarin da na ji daga wani yaro na cewa an zuba jami'an tsaro suna nema na. Babban tashin hankali na bai wuce inda iyalina suke ba. Da taimakon mai gida Alhaji Nazifi, na samu damar komawa Legas da zama. Nan kuma na samu wani ubangida mai amana da ya damƙa min amanar kasuwancinsa. A hankali kuma bayan na ɗan tara na dawo Kaduna. Ta sanadin wani babban ɗan siyasa na samu jari mai ƙarfi da har ya sila samun arzikina. A iya 'yan watannin nan? Duk a cikin 'yan watannin nan? Sadauki ya furta yana zuba masa idanu. Dan mutuwa bai ko kalle shi ba, ganin yana nema ya ƙure shi, ya mai da duba ga Alhaji. Na rantse maka baba, ni dai na yi nadamar komai. Ina son Na'imatu, ina kuma ƙaunarta. Ku taimake ni ku yafe min, ku roƙa min gafararta ita ma. Umma ce ta ƙara tanka cikin zubar hawaye. Ƙarya kake Ibrahim, ƙarya kake, duk labaranka na ƙanzan kurege ne. Idan baka sani ba, bari na tunasar da kai wani abu. Da kunnuwana na ji kana ba da kwatancen inda za a samu Haulata a kama ta. Idan baka san cewa na ji wannan waya ta ƙarshe da kai ba, to yau gashi na faɗa maka. Babu abu guda ɗaya da ka faɗa wanda ya kasance gaskiya. Kuma ni dai idan har ni ce matarka, ina da ikon faɗin ra'ayina. To har abada na haramta a gare ka, har abada. Ta kasa ƙarasawa sanadin kukan da ya sarƙe ta. Hajja ta bubbuga cinyarta. Yi shirinki Na'imatu, yi shiru abinki. Baba Alhaji ya gyaran murya. Ya isa haka. To Ibrahim, mun ji duk bayanan da kai mana. Idan kuma batu na yafiya ne, to ka sani, mu zuri'anmu muna da saurin karɓar tuban wanda ya gane kuskurensa kuma ya nemi mu yafe masa. Don haka Allah ya gafarce mu baki ɗaya. Cikin jin daɗi sanata ya dubi ɗan mutuwa, suka amsa da amin. Dan a zatansa magana mai daɗi ce ta salo za ta fito daga bakin Baba Alhaji. Sahaja da Baba Dakta kuwa sun fi kowa sanin waye Alhaji Usman, shi yasa ba su katse shi ba. Ya ɗora zancensa da faɗin abu na biyu kuma. Dama yanzu ko babu komai, ai zumunci ya riga da ya haɗa ku, tunda dai kun haihu da Na'imatu. Sai dai ka riga ka sani, shi aure ana yin sa ne bisa yarjejeniyar mutum biyu da kuma amincewarsu. Sun ji sun gani, za su rayu wuri guda ba tare da ɗaya ya cutar da ɗaya ba. Hakikanin gaskiya ‘yarmu ba za ta koma gidanka ba. Aure dai an yi shi, an kuma zauna, ko rayu ba tare da mun san yanayin zaman da ya kasance ba. Sannan ko da wata ce ba Na'imatu ba, a yau ta furta ta gaji kuma ba za ta koma gidanka ba, to tabbas ita ta san abin da ta ƙunsa. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Kamar yadda ka zo aka yi komai a mutunce, to ina mai neman ka rubuta takardar sakin Na'imatu ka bani. Ran ɗan mutuwa ya ɓaci, nan da nan fuskarsa ta ɗan sauya. Wannan zafin ran ya nemi taso mishi. Sanata ya kula, don haka nan da nan ya ɗan mishi raɗa, sai kuma ya saita fuskarsa kaɗan. Baba a yi haƙuri, don Allah tun da kun ce komai ya wuce a yi haƙuri, kar a raba auren sunna. Faɗin sanata kenan. Baba Alhaji ya ɗan murmushi. Yaro bana magana biyu, tunda har ka ji na nemi ya bata takardarta, to ya bayar kawai. Yarinya ko yanzu haka karatu za ta fara. Mun kuma ɗauke maka dukkanin nauyinta, mun yafe. Sai dai matsayinka na uba yana nan a wurinta. Idan abu ya tashi nan gaba dole za a iya tuntuɓar ka. Ba zan hana ka zumunci da ‘yarka ba. Duye da ɗan mutuwa ya so ya magana dole ya haƙura sakamakon dannasa da Sanata Hashim yake yi. Wannan tsohon mai dattin goro a baki ya yi mugun raina hankalinsa. Shi da matarsa har ake wani bashi umarni? Dan an ga ya biyo ta lallami? To wace ce Na'imatun? Matar da zai samu fiye da ita har da ƙwarƙwara idan yana so. Ya kasa haƙuri ya shanye ɓacin ransa kamar yadda uban dodo ya gargaɗe shi a kai. Dan ya ce zai haifar masa da dana sani a gaba. Kawai ya dubi Baba Alhaji. Shi kenan baba, tunda haka kuke so, Ni Alhaji Ibrahim na sauwaƙe wa Na'imatu igiya uku da ke kanta na aure na, kuma ita Haulatun kuje na bar muku ita har abada. Zan iya auren mace sama da guda ɗaya a rana, kuma su hayayyafa, don haka bana buƙatar su baki ɗaya. Yana kaiwa na ya miƙe zai nufi ƙofa, da sauri Sadauki ya sha gabansa gami da cin kwalarsa har ya soma kakari. Kai awa, how dare you? Ka shigo har gidanmu ka ci mutuncin iyayena ka ce za ka fita lafiya. Uban wa ya tsaya maka? Aminiyar ‘yarka Hindatu da kake aure yanzu fa. Yauwa Sadaukin Alhaji, nuna masa kuransa don ubansa. Haja ke wannan kalami tana daga zaune. Shi kuwa sanata na ƙoƙarin ƙwatar abokinsa. Sai da Alhaji Ridwan ya daka Sadauki tsawa kafin ya saki ɗan mutuwa ya tura shi, ya faɗa jikin sanata. Kawai sai ya juya ya fice daga falon, ransa na tsananin zafi. Ɗan mutuwa ya gyara kwalarsa yana ɗan tari, ya dubi Na'imatu duban wulaƙanci, daga haka ya sa kai ya fice. Yana jin Hajja na faɗin kurwa ‘yata kur. Tana faɗin wannan kallo daga gani da wata manufa ya ta, kuma ta Allah ba tashi ba, mugu baƙin azalimi. Umma ko kuka kawai take na wannan al'amari. Ga dai Allah ya kawo mata komai da sauƙi, tana zaune a inda take. Ɗan mutuwa ya zo har ya raba ta da nauyinsa da ke kanta na aure. Ta sha mamakin jin Sadauki ya ce wai Hindatu yake aure yanzu. To ya aka yi sani? Kamar Baba Alhaji ya san me take tunani, ya shiga rarrashinta da tunasar da ita muhimmancin yarda da ƙaddara a matsayinta na musulma mai hankali. Nan ya hau ba su labarin cewa ai tun kan ya zo, sun san da maganarsa daga bakin Haulatu. Ya faɗa musu duk yadda aka yi, ya ƙara da faɗin to Allah ne ya kawo mana komai cikin sauƙi, sai gashi ya kawo kansa kafin mu kai ga nemansa. Ki gode wa Allah sosai Na'imatu, da al'amarin ya zo ba yadda muka yi zato ba. Shi kuma ya je, idan kuna da haƙi, ai ko kun yafe zai gani a ƙoƙonsa. Umma ta jinjina kai tana share hawayenta game da ɗan jan majina. Wato Haulatu ta san da magana ta yi shiru ta ɓoye mata gudun jefa ta a cikin halin damuwa. Sai ta ƙara jin ƙaunar ‘yar tata a ranta. Ya yi wurgi da hularsa a bayan motar yana jijjiga yatsansa manuniya. Na rantse maka ba zan bar Na'imatu haka ba. Daga ita har ‘yarta sai sun san ni ba sa'an yinsu ba ne. Ko zan rasa duk abin da na mallaka sai na yi maganin su, sai na wulaƙanta ta. Sanata ya jinjina kai. Ban ga laifinka ba Alhaji Ibrahim, domin ƙarshen tozarci sun mana shi a yau. Duk kuwa da irin kwantar da kai da labaran ƙanzan kuregen da muka shirya don neman sulhu, amma suka watsa mana ƙasa a ido. Tabbas na baka goyon baya, ka ɗauki kowane irin mataki a kansu. Ɗan mutuwa ya jinjina kai kafin ya fashe da wata mahaukaciyar dariya, wanda hatta da direban Sanata Hashin da ke jin su sai da ya ɗan kalle shi ta madubi a tsorace kafin ya mai da hankali ga tuƙi. Da ni suke zancen. Ƙarfe 1 daidai, Malama Rukayya ta tashe su. Kowa ya fito, har da Haulatu da ke ɗan hira da wata mace, tana mata ‘yar tambaya game da karatun baya. Har suka iso bakin ƙofar fita suna hirar su. Mata ma da motar ta zo. Ta ce wa Haulatu ita ɗin daga Nijar mijinta ya auro ta. Babban lauya ne, a can ta yi karatu da harshen Faransanci. Mijinta ke son ta koyi Turanci, shine dalilin da ya sa ta a makaranta. Haula ta jinjina kai tana murmushi. Ita ko sunanta ma bata tambaya ba, amma dai kasancewar ita ta gabatar da kanta a yau, duk sun san sunanta. Motar Sadauki ta gani a fake a wurin, sai mamaki da kuma wani daɗi ya kama zuciyarta lokaci ɗaya. To shi da ya ce Gali ne zai zo ɗaukar ta, ya aka kuma ya dawo? Ganin ya sauke gilashin motar sun haɗa idanu, ya sa ta yi saurin yi wa matar sallama ta nufi motarsa. Ita ma matar ta nufi ta motar. A hanya shiru babu wanda ya ce uffam. Sai can ya dube ta ce kina jin yunwa? Ta gyaɗa kai, dan da gaske yunwa take ji. Rabanta da abinci tun ƙarfe 9 na safe. A yau kuwa ta ga kai tsaye madadin ya shiga gida, sai ya zarce da ita wani haɗaɗɗen restaurant. Kamar ta yi magana sai kuma ta fasa. Ya yi musu oda abinci, su biyu kawai a teburin. Sai ta ji wani irin nauyi da kunyarsa ya kama ta. Ta ɗaga cokalin za ta kai baki, sai ta ga kawai ita ya zuba a idanu da wani irin kallo da murmushi akan fuskarsa. A ransa babu abin da yake ayyanawa sai daɗi da farin cikin da za ta shiga idan ta ji batun rabuwar Umma da ɗan mutuwa. Ya san babu wanda zai kira, balle ya neme sa a waya, dan da ya sanar da Umma da Hajja kar su damu, zai je ya ɗauko ta suna tare. A hankali ta mai da cokalin ta ajiye tana ɗan gyaran murya. Ya sauke ajiyar zuciya. Sorry, na hana ki cin abinci ko? Ta girgiza kai. Bismillah, daure ki ci mu tafi. Daga nan ya bismillah ya soma cin nasa. Ganin ya mai da hankali sai ta fara cin nata ita ma. Sai dai bata wani ci sosai ba, don duk a takura take. Ga rashin sabo da hakan a tsakaninsu. Kin ƙoshi? Da sauri ta gyaɗa kai. Ba abin da kika ci Haulat. Ta ɗanyi narai-narai da fuska. Allah kuwa na ci yaya, Na ƙoshi kuma. Ya girgiza kai. No, ban yadda ba. Ki ƙara sai mu tafi. Wayarsa da ta yi ƙara ne ya sa shi faɗin ina zuwa, sannan ya miƙe. Ita kuwa ta ƙara cin abincin don dama zamansa a wurin ne ya hana ta ci. Kafin ya dawo ta ci ya fi loma 5, don ba laifi ya ɗan jima. Shi kuwa a ɓangarensa har ya kammala zai shigo ya ga ta mai da hankali tana ci. Sai ya gane nauyinsa ne ya hana ta ɗazu. Wannan dalilin ya sa ya koma da baya, ya ɗan tsaya don ya ba ta dama. Can da ya ga alamun ta kammala, ya ƙaraso. Bai ko zauna bai ce su tafi. Ta ɗauki robar lemanta ta yi gaba tana jiran ya ƙaraso.
Wai, lallai ɗan mutuwa ya ji zafin addu'a. Shi da ya zo da manufarsa daban, ya ƙare da biyan buƙatar masu gida? Tarƙa shi. Abokan hira, amma kuna ganin ɗan mutuwa ya haƙura kuwa? Ko kuma irin abin nan ne da Hausa suke cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.